Jihar Gombe ta bi sahun wurin gudanar da bikin ranar yaƙi da cutar wato ƙanjamau, wanda aka sani da wato AIDS, ta duniya na shekarar 2025, inda kwamishinan lafiya na jihar Gombe, Dr. Habu Dahiru, ya jaddada fa'idar yin gwajin cutar domin wato sanin matsayi. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Bikin ranar yaƙi da cutar ta HIV ta duniya ta shekara ta 2025 ɗin da an faro ta ne da tattaki da aka faro daga ƙofar Mai Martaba Sarkin Gombe zuwa babban shataletalen tsakiyar kwarar garin Gombe. Aka bi titin Jeka da Fari ta kuma karkare a ɗakin taro na tsohuwar kwalejin horar da jami'an jinya da ungozoma na jihar Gombe. Dr. Habu Dahiru, kwamishinan lafiya na jihar Gombe, ya jaddada fa'idar yin gwajin cutar don sanin matsayi cutar, da ya ce hakan shine matakin farko da ya dace na shawo kanta.
In ka yi gwaji ne za a san matsayinka. Idan an san matsayinka kuma za a saka akan magani. Idan ka sha magani kuma za ka yi rayuwa ingantacce mai kyawu ba tare da wani ka tsallaka zuwa a shi ciwon da garkuwan jiki ya nakasa da zai kuma zai kawo mutuwa ba.
Haruna Muhammad Bossi shine manajan ayyuka na hukumar yaƙi da cutar ta HIV a jihar Gombe da ke cewa Gomsaka a turanci kuma taƙaice, ya ce ana samun nasarar yaƙi da cutar sosai a jihar Gombe, yayin da coordinator hukumar yaƙi da cutar ta ƙasa, wato NACA, shiyar arewa maso gabas, Musta Tobias John kuwa ya ce jihar Gombe ta yi fice a shiyar arewa maso gabas a fannin yaƙar cutar.
Prevalence, abin da muke mizani ne da ake gwada ainihin yawan ciwon a cikin al'umma. Gombe, in ka duba da population ɗinmu da mutum sama da miliyan 4.5, in ka duba yanzu mutum sama da 20,000 da wani abu ne suke da.
Menene sirrin raguwar cutar a jihar?
Sirrin raguwansa shine ana faɗakar ga mutane, don in kana tsangwaman mutane masu ɗauke da ciwo, nan ne ake samun ciwon yana yaɗuwa.
Ma'aikatun gwamnati su Go Health, Saka da su ministry din ma da sauran cibiyoyin ministry suna kokartawa a iyakacin gwargwado yadda za a iya tallafa ayyuka da su kamata a ce an samu.
Muhammad Kabir Ibrahim shine sakataren ƙungiyar masu ɗauke da cutar ta HIV na jihar Gombe, ya ce sanya su a shirin taimakekeniyar lafiya na Google da gwamnatin jihar Gombe ta yi ya taimake su matuƙa.
Mu a Gombe ba mu da tsoro, za mu ci kusan a yanzu ya kai kashi 80 na mutane masu shan magani wanda an musu enrollment na GoHealth. Enrollment na GoHealth kuma za a ba mutum services ne na magani kyauta, yana taimakawa sosai wajen jinyar duk mai ɗauke da ƙwayar cutar HIV.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla, an gaishe da Ibrahim Pantami da wannan rahoto.